An kamo sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa FM akan mita 107 zango FM. Jama'a masu yare, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa tare da ku a sashen labaranmu na wasu wanda ke zama bita kwanan makon da ke shirye-shiryewa wanda jaridar zan gabatar tare da tallafin Burkina a ɓangaren na'urori. A kanan labarin namu za ku yi cewa a cikin wannan makon ne wasu makama kan karahuna guda biyar suka faɗo daga sararin samaniya a cikin ƙauyukan yankin Kornaka. A 'yan kwanakin da suka gabata ne aka samu mutane bakwai da suka kamu da cutar zangai a cikin garuruwa na gundumar Madarunfa. Bayanai da ke fitowa daga yankin Sahu na cewa hare-haren 'yan bindiga na ƙoƙarin dawowa gadan-gadan. A cikin wannan makon ne wato magabatan bariki na gargajiya nan Maraɗi suka gudanar da sallar alkunutu tare da musulmai a nan cikin masallacin Sahaba na birnin Maraɗi. Hukumomin babbar kasuwar Maraɗi sun fitar da wata sanarwa kan irin ibtila'in da ya samu babbar kasuwa sakamakon gobarar da ta buku 7 da 8 ga wannan watan. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labarin. A cikin wannan makon ne wasu makama kan karahuna guda biyar suka faɗo daga sararin samaniya a cikin ƙauyukan yankin Kornaka. Tunda dai magabata suka ba da umarnin ɗaukar su don kai su ɗakin bincike don gane ko menene. Domin jin tabbacin wato labarin ya samu ka tambayi shugaban da'irar Kornaka Abdullahi na Allah ga abin da yake cewa.
Bisa ga harkar jiya, abun ne wanda suka faɗo bul guda shida. Jiya mun samu dai hoton su. Allah ya sa dai ba su ji mu kowa. To Allah ya sa mun samu information, an tura mission ta yi verify abun. Don après kuma an ta yi mission regional ta je ta ɗauko su. Don ana kai su inda ya kamata a diba. Kowa ya kwantar da hankalin shi, ba wai da ake cewa suna cewa wai gwangwaye a kai wannan magana banza ce. Abu ne wanda suka faɗo daga sama, sai da tuƙi wani taɓa gani an yi su Vietnam, akwai wani kuma wanda aka ce an yi shi Kenya. Don ka abu ne wanda an sha ganin su sai da bulu don ana kai su laboratoire a diba a gani ko da ka gan shi ya zo wanda baka sani ba. Kana kira ne a gefe shi ya ake ce masa sécurisation, sai abun nan sai a sa wuri a gefe sai a kiro ma'aikata a gaya musu wanda kusa gare ka. Ba sai ka tai nesa ba. Wani sai ga mutum sai ya tai can nesa sannan ya samu wanda zai gaya ma wannan aikin banza ne. Kusa kusa kana da mai gari, kana da sarki, kana da bebe, kana da hadimi. Don su za ka tambaya, kaga za ka ma kwantar su yi amfani wanda ya kamata a tai a diba a gyara. Muna ma Allah godiya da dai abun da ya faru ba dai wanda ya ji. Mun yi wajen Kornaka sai biyu ne, akwai Kornaka kuma akwai can commune urbaine ɗin Dakoro, akwai wajen Intila. Allah guda biyu. Allah tabbata, Allah taimaka kuma Allah ya tsare mu. Allah ya tsare ƙasar mu, Allah da ya ba.
Kusurar Abdullahi na Allah wato magajin gari na a Kornaka da wannan ƙarin bayani. A 'yan kwanakin da suka gabata ne aka samu mutane bakwai da suka kamu da cutar zangai a wasu garuruwa na gundumar Madarunfa. Tuni dai magabata suka tabbatar da labarin kuma suka fara ɗaukar matakai na magance ta. Daraktan kiwon lafiyar dabbobi na gundumar Madarunfa ya mana ƙarin bayani a kai.
Cutar zangai dai na farko dai mu cuta ce wadda bisashe na shawa mutane. Kenan ta zama kamar abin da ake ce ma zoonosis. Duk yawancin karnuka ake shawa mutane. Eh, wajen cizo, kare sai ya cizo mutum, in dai ba a ɗauki mataki ba tun da wuri, mutum shi ma yana iya kamuwa.
Yaya ake gane cutar ta zangai?
Cutar zangai wajen bisashe, abun da ake gane kamar kare yanzu in ya kamu da zangai, abu na farko dai yana canza hali ne. Kusan kare kamar yanzu in mai shi ya kire shi yana iya ruga da gudu ya yi abun nan. To sai a gani karen ko an kire shi bai amsa sosai. Kuma ko ya je ya laɓe yana kwance yana zabure-zabure wani bi sai daga baya kuma a ga ya fara cizon mutane. Ko yana kwance sai tashi ya ruga da gudu. Wani bi sai ya shiga daji shi kenan ya tafi ya haukace.
Kusan ko me ya gani so yake Ya cije shi, ya faɗa da shi.
ya ciza. Ya faɗa da shi.
To wajen mutane fa?
To wajen mutane wannan shi ma akwai wannan zabure-zabure. Eh, akwai kuma kamar abun da ake ma hydrophobia, kamar mutum bai son ya ji ƙarar ruwa ko ruwa su taɓa shi. Amma in kuna son cikakken bayani sai ku tabo likitocin masu kula da lafiyar mutane.
To da zaran an lura da irin waɗannan ɗabi'un ko wajen dabbobi, misali kare da ake ganin shi ne yake ɗan yin yaɗa ta da kuma mutanen, Doktor, me ya kamata a ce al'umma sun yi?
Abu na farko shine rigakafi. Rigakafi karnuka da musoshi na zuwa ga ciwon zangai shine ya kamata a yi.
Duk mai kiwon kare, wannan doka ne take, duk mai kiwon kare dole ne ya ba karen shi rigakafi. To akwai kaman Journée Internationale de lutte contre la rage, le 28 septembre. Duk shekara muna samun magani muna ma mutane kyauta wannan lokacin. To in maganin nan ya ƙare na kyauta yanzu, sai mutane su runga su saya abinsu, tunda da mutum ya bari karen shi har ya tai ya cizi wani, karen bai da takarda, a yi ta kashe kuɗi wajen magani. Gara mutum ya yi abun nan, ya allura rigakafi ki a samu a kare wannan abu. In dai ana rigakafi na karnuka wannan na cikin gari, to insha Allah an samu sauƙi ƙwarai cikin abu.
Me ya kamata mutane su yi?
Kamar yanzu in dai kare ya ciji mutum, abun na farko da ya kamata a yi, a ruga a zo elevage tukuna. Sannan sai mu rubuta takarda mu ba su su tai likita.
Daraktan kiwon lafiyar dabbobi na gundumar Madarin kenan kuka saurara. Bayanai da ke fitowa daga yankin Safo na cewa hare-haren 'yan bindiga na ƙoƙarin dawowa gadan-gadan. Safo dai na cikin gundumar Madarunfa inda wato.
Shi wanga yaron nau yana cikin 'yan kwamitin. Shi ka diba gida aka zo aka kashe shi, kuma yana da sabuwar amarya an ka tai da ita. Wanga tashin hankali har ina. Mu yanzu dai hukuma kiran mu na farko gare ta. Su mama forcen iko yanzu a jiya jiya iko waɗanda suka zo suka kwana garin. Wallahi sai da suka nemi alfarma da cewa ke comité de vigilance, wannan tsohon komite zai kama musu, suka ce eh za a kama musu, kuma a haka suka kama musu, a haka suka kun garin tare da 'yan garin. Mu matsalar mu yanzu yau ko yaya aka kai iko mota ɗaya mota biyu, in aka ce yaran gari ne comité de vigilance et lourdement armé, duk yadda za a yi abun nan a samu sauƙi.
Hassan ta bakin Hassan Abdu kenan, wani wato mazaunin garin Gulguso kuma magaji ga angon da aka kashe, da wannan ƙarin bayani. A cikin wannan mako ne magabatan barikin na gargajiya na Maraɗi suka gudanar da sallar alkunutu tare da musulmai a nan cikin masallacin Sahaba na Maraɗi. Hakan dai yana da cikin buƙatar Allah ya kawo sauƙi ga ƙasa da kuma gobarar da ta tashi cikin kasuwanni har da nan Maraɗi. Gwamnan jihar Maraɗi su mamaye mana ƙarin bayani.
Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Da wani a cikin wasu salawati, aure ne, suna ne, ta'aziyya ce, ana zaunawa amma ƙasa addu'a, amma jiha addu'a, ba gari addu'a. Wannan shi ma ibada ce. Allah ya sa albarka gari.
Amin summa.
Lalle kawai da cikin yanayin da ya kamata cikin kowane cikin mu ya san menene yauni da ke a kan shi. Kai jami'in tsaro ne, kai ma'aikacin gwamnati ne, kai ɗan kasuwa ne, kai almajiri ne, kai shek ne, kai manomi ne, kowa daga cikin mu ya kamata ya san yau ƙasar nan tana buƙatar shi. Ko baka komai malam kana sallah biyar a yini, to ya kamata wannan sun da baka maka yi su kama ƙasar ka addu'a. Wallahi shugaban ƙasa da gidan da wancan ne da duk wata da su da irin wannan zaman na addu'a na a gaya ma Allah ya sa har ga mu yau cikin wannan masallaci muna isar muku da godiya. Inda ba wannan addu'a, wallahi da rama zancen Nijar. Maƙiyan ƙasar nan abun su a rayuwarsu, to amma Allah ya sa su akwai kuɗi gare su, akwai kayan yaƙi, akwai mutane, sai dai Allah da ya riga ya yi musulmi sai ya zama to ashe ya ba mu sa alhanya ta yaƙa wannan mutane ba tare da ɗauki bindiga ba. To sai Allah ya sa tun da ya kan barbaro baya suna riƙe da addu'a, sai kullum ci nasara ake bisa wannan makiya.
Jawabin mai girma gwamnan jihar Maradi Isu Mamman kenan. Hukumomin babbar kasuwar ta Maradi sun fitar da wata sanarwa kan irin ibtila'in da ya samu babbar kasuwar sakamakon gobarar da ta auku 7 da 8 ga wannan wata. A yanzu dai wato kusan rumfuna ko shaguna a ɗaruruwa ne abin ya shafa, a cewar Alhaji Sadda Gwanda Muhammad Lamin, shugaban kamfanin hukumar babbar kasuwar.
An samu hatsari cikin kasuwa. Wannan hatsarin ya kawo asara sosai ta wurare da yawa da kuma dukiya ta jama'a. Wannan wurare da aka samu asarar su suna da yawa, sun yi 500. Don in za mu ɗauka su kama da su 'yan sapeur-pompier suka rubuta, akwai runhunan mu na tsaka gaba ɗaya 320. Wannan runhunan gaba ɗaya sun ƙone. Don akwai kuma kes-kes da ke gare mu, kiosk, wanda suke kewaye da wannan runhunan, su ma ɗa 80 duka sun ƙoƙƙone, ba a samu komai ba ya hita. Don muna da mangazoji irin wanda tun tsohon gini na kasuwa wanda ke akwai su a tsakan kasuwa ɗin.
Ɗa 14 ke akwai, su ne muke cewa bloc renouvé. Wannan wurin su ma duka sun ƙone. Don banda su an samu boutique guda 12 inda wutar ta ɗan tsallako kaɗan. Block guda ne na wanda aka samu boutique 12, su ma duka sun ƙone. Don akwai filasoshi wanda ke akwai guda 11, su ma duka an samu asarar su gaba ɗaya sun ƙone. Don abin za mu gani bisa kan shi bilan da suka rubuta kenan na 'yan sapeur pompier kenan. Sai dai ba zai ba mu dama ba mu san asarar da mutane suka yi yawanta, da tunda akwai dukiya da yawa a cikin wuraren nan. Ga shekaran jiya nan da aka yi aiki, akwai huissier da ya zo ya yi aikin shi shi ma. Don ban samu rapport ɗin shi ba, balle mu san menene aka rasa na dukiya. Tunda shi ya yi wannan rapport ɗin, menene aka rasa kuma na kaya wanda aka yi na material na kasuwa, su ne pompier suka yi, su ma shi ne shi ma ke gare shi. Shi ya sa muka ce to tunda abu guda ne, shi bari mu karanta muku shi. Shi ne mu wanda muka karanta yanzu wanda pompier suka yi. Kenan idan Allah ya sa mun samu rapport ɗin huissier, za mu ƙara kiran ku mu maku bayani don ku san yawan kuɗin da aka yi asara wannan wurin da yawan dukiyar da aka yi asara wannan wurin. Tunda shi huissier ya rubuta cikin takardun shi tare da jama'a da abin ya taɓa duka ya yi aiki tare da su. Da muna jira mu ga sakamakon aikin shi ɗin, insha Allahu don mu ba ku bayanin da ya kamata ace mun ba ku.
To da hakan ne kuma muka zo ƙarshen abin da ya sauka a fuskar labarin namu na sashen Hausa wanda ke zama bita kan na makon da ke shirin shuɗewa. Madadin Burkina Bello ya sarrafa na'ura, Jazuli Salisu na gabatar da labaran ke fatan mu kasance lafiya.